Alƙabulul munafi lirrad, karɓa wato wanda zai karɓa na dindindin, wanda ba za ka daina ba. Shiga sojan badakare ko komin wahala komin daɗi yana ciki. To haka ake so kai wa musulunci, ka masa shigan sojan badakare, ko daɗi ko wahala. Ka duba rayuwar sahabbai, za a hura wuta tukunya, za a ɗora mutum a ciki, a jefa shi a ciki, a ce za ka bar musulunci, sai ce ina. Bilal bin Abi Rabah, aka ɗora dutse a kan ƙirjinsa, aka kwantar da shi a zafin yashi, kuma ana dukansa. Ce za ka canja ka ce ahlu Hubal, ya ce ahad ahad. Ahlu Hubal, ya ce ahad ahad. Ina Yasir wanda aka fara kashewa a musulunci? Ina matarsa Sumayya da aka cika mata mashi, aka buɗe kafafunta, aka cika mata mashi akan ta ce ahlu Hubal, ta ce ahad ahad. Eh, amma yau wani sai bar musulunci akan za a bashi aiki. Eh, wani bar musulunci akan za a bashi mata. Are you ready to change? We give you work. They say he's ready. Na bai san abin da yake ba. Ai musulunci ka fifita shi akan rayuwarka, sai dai a kashe ka, ka yi mutuwar shahada. Amma ka dawo baya, ɗansu Ammar, bayan an kashe abin nan Yasir, an kashe babarsa Sumayya, shi kuma ɗan Ammar shi ma za a kashe shi. Aka sai faɗi kalmar kafurci, saboda yarinta sai ji tsoro, sai ya faɗa, jikinsa na rawa, ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na halaka, na halaka. Allah saukar da aya, ya ce baka halaka ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ce a'a, baka halaka ba. Idan an tilasta ma ka faɗi kalmar kafurci, ka faɗa domin ka tsira da rayuwarka, amma imanin na nan, to Allah maka afuwa akan wannan. Idan kana son kai mutuwar shahada, sai ka ƙi faɗa. Idan kana so ka ci gaba da rayuwa, sai ka faɗa, an ka koma gefe ɗaya ka ci gaba da harkarka. To wannan shine faru a gidan Yasir, Allah ƙara musu yadda. Abu na shida shine alƙinƙiyadul munafi li tark, bin dokokin la ilaha illallah. Ka ji la ilaha illallah ita ce oga ɗinka, ita ce mai ce ma ka yi, ita ce mai ce ma ka bari. Amma idan ta isa a wani guri ba ta isa a wani guri ba, ta ba ta cika ba kenan, ba ta cika ba. Biyayyar da ake ma la ilaha illallah irin biyayyar da soja yake ma gidan soja ne. Obey before complain. Duk wanda san gidan soja ya san biyayya ce akan gaba, ba neman bahasi ba. An ce ka yi kayi, ba sai ka tambaya ba tukuna me yasa Allah ya ce a yi kaza da sauranka. Ai ka yi tukuna. Duk abin da Allah ya ce ka yi, a shirye kake ka yi. Abin da Allah ya ce ka bari, a shirye kake ka bari, sai abin da ya fi ƙarfinka. Abu na ƙarshe shine almahabbatul munafiya li adamiha, nuna mata ƙauna da yin abin da zai sa ta ci gaba. Shine da'awa, shine da'awa. Ka yarda da la ilaha illallah amma baka da'awa, ba ruwanka ko a shiga musulunci ko kada a shiga ɗaya. Tun ana gabatar da musulmi a masallaci, a wanda ya musulunta a masallaci, a shiga wani ya musulunta, a cika masallaci da kabbara. Yanzu kabbaran ma an daina, ko ana yi? Sai daidai kawai kai kabbara, wani ya shiga musulunci. Ba kowa yake ba. Ballantana a ce ka ba da dukiyarka, almu'allafati qulubuhum, kada ya fita. Duk faɗin ku wannan Wani yana da gida biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu, wani yana da biyar, ba za a rasa ba a Kubwa ko a Abuja. Amma duk taron mu ba mu da gida ƙwaya ɗaya wanda za an ajiye shi ne na wanda suka musulunta, a zaunar da su a gida a koya musu karatu. Ku ne masu international da'awa. Ana da ina muke da shi? Babu. Saboda kaga ba ma amfani da kalmar da ta bakwai, almahabbatun munafiya. Yadda ga 'yan siyasa suke yi yanzu, na fi shekara 20 a cikin jam'iyya, yana mai jam'iyya hidima, ko yana shiga birni da saƙo don jam'iyyarsa ta shiga, ko ba za ta ko gwamnati ba. A kafa wannan gwamnatin ba su ba, a sake kafa wato ba su ba, suna nan suna da ƙoƙarin haɗa jam'iyyarsu ta kai labari. Da amma ina waɗanda suke haɗa la ilaha illallah ta kai labari? Mutum nawa yake fita da awa? Mutum nawa yake karɓan waɗanda suka musulunta ya musu hidima? Barin ga muku, da yawa sun leƙo sun koma, ko ba ka bane? Da yawa sun leƙo sun koma can inda suke, an kore su. Tun da ka musulunta, to koma wajensu. An in dai su ne ma ka dawo kana rara gefe. Kuma haka yake faruwa. Sai ya zo an kore shi a aiki, to wa zai ba shi aiki? An kore shi a gidan da yake zaune, wa zai ba shi gida? Saboda musulmai ba sa aiki da kalma ta bakwai na cikan la ilaha illallah. Ba wanda ya damu ya kashe wa addinin kuɗi domin addinin ya riƙo. To kuma sai an yi haka sannan ta cika. Abu Hurairah, Allah ya da shi, ya rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya ce la ilaha illallah ya cika sharuɗanta tsakaninsa da Allah, ɗan aljanna ne. Wanda ya ce la ilaha illallah saboda Allah ya cika sharuɗanta, ɗan aljanna ne. Wanda kuma kuka ji ya mutu da kalmar shahada, in ji Mu'azu ɗan Jabal a hadisin Abu Dawud, shi ma ɗan aljanna ne. Idan mutum ba ɗan aljanna ba ne, baya cikawa da kalmar shahada. Saboda haka jama'a, waɗannan su ne sharuɗai na la ilaha illallahu wanda ya kamata kowane musulmi ya cika su. Kowane gaba ɗaya ka ɗauko ka ga ya matsayinka a kai, ya matsayinka a kan na farko, ya matsayinka a kan na biyu, har na shida, har na bakwai. Nawa kuke bayarwa a da'awa? Ina kake zuwa da'awa? Wani ƙauye kake zuwa da'awa? Ina ne kuka gina masallaci? Ina kuka gina makaranta? Suwa suka ɗauka kuka ɗauka kuna taimaka musu? Lallai ne ka tabbatar da zaka iya ba ma Allah ansa akan abin da kai na bakwai ɗin nan. Amma ka ci, ka sha, ka batse, ka yi gidaje, ka yi motoci, amma la ilaha illa ba ta samu komai a ciki ba, to akwai matsala. Allah ya kiyaye. Brothers and sisters in Islam,